Alhamdulillah, yau ma kamar kullum ga tambayoyinku kamar yadda kuke aikowa da su, insha Allahu malam zai amsa. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da tambaya ta farko tana tambaya akan wai algafarta malam, mijin biza. Shin mijin biza ɗin nan ya yake a cikin addini? Ana ɗaura aure ne na wani lokaci ko kuma a'a? Kuma shi ma za ta je ta yi masa hidima ne kamar mijinta na asali, ko kuma ya al'amarin yake?
To, na farko dai babu wani abu a musulunci shi mijin biza. Abin da ke faruwa shine ƙasar Saudiya sun sa doka a baya cewa mace ba za ta shigo Saudiya ba sai da maharami, sai da namiji. To, saboda haka akwai ko matan da suke so su tafi ba maharami, ko su je aiki, ko su je aikin haji ko umara, suna son su je umara ko su je aikin haji, ko kuma suna son su je su yi kasuwanci, ko su je su zauna, ko su tafi su yi wanke-wanke, su yi aikace-aikace a can. Kowa dai da manufar da abin da yake kai shi, mai kyau ko mara kyau. To, saboda haka tunda an ce lalle sai da miji, to sai wata sai ta nemi wani wanda ko dai yana zirga-zirga zuwa can, ko kuma shi yana son ya je umara ko haji. In ya so sai a makala shi a jikin fasfot ɗin a matsayin shi ne maharaminta ko ɗan uwanta ko mijinta ko babanta ko ɗanta ko ƙaninta, sai su tafi tare. To, wani lokacin zaka ga shi ɗin bai da hali, ita ce mai halin. Saboda haka ita ce za ta biya masa, ta biya wa kanta. In aka je can sai kuma a san yadda za a yi, wani su dawo tare, wani kuma a tafi. To kaga ba aure ake ɗaurawa ba. Kawai a jikin fasfon ne yake fitowa. In an sami suna akwai Ahmad a jikin sunansa, a jikin sunanta akwai Ahmad. Kowa ana buƙatar suna uku a jikin fasfot ɗinsa ko biyu. To sai zama a jikin suna akwai Ahmad, shi ma nasa akwai Ahmad, to sai a haɗa. In sun ga Ahmad za su ɗauka family name ne. A nan akwai ko akwai Muhammad, a nan akwai Muhammad, a nan ko akwai Isu, a nan akwai Isu a nan. To sai a haɗa fasfunan guda biyu, sai a ce miji da mata ne ko kuma ƴan uwan juna ne. Su da abin da suke so suna ɗaya ya fito a jikin fasfunan guda biyu. To shikenan sai su karɓe su a matsayin family ne, sai a yi musu biza, sai su tafi. To kaga babu aure. In ma mutum misali ya je ya yi mu'amala da mace, tunda ba ɗaura aure aka yi ba, aure kuma yana da sharaɗinsa guda biyar. Akwai muhallin akadi, miji da mata. Akwai wali mai bayar da aure. Akwai kuma mai karɓar auren, shine wato mijin. Akwai kuma sadaki, akwai siga, akwai shaidu. To kaga tunda ba ya aure ba, kaga ai wannan ƙarya ce aka yi, shaidar zur aka yi domin a samu a shiga ƙasar Saudiya. Kuma in dai ibada za ka, bai kamata ka fara ta da ƙarya ba.
To Allah ya datar da mu.